And firmly believe in investing in human capital development of Kano citizens for today's success. Secondly, to our dynamic governor, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, the one and only Abban Kanawa, the man who turned promises into action. When the student faced uncertainty due to unpaid tuition fees, you did not hesitate. You cleared the debt of over 1,400,000 euros, restored hope, and reaffirmed that no Kano child dream will be abandoned. Your Excellency, you have proven that education is not an expense, but an investment in greatness. To our brilliant scholars, today you are not just graduates, you are among pioneers. You ventured far from home to Cyprus, embraced the rigorous medical study, and today you return home as ambassadors of excellence. Your certificates are more than papers. They are symbols of resilience. Remember, with this privilege comes responsibility. Kano's hospitals, rural clinics, and communities await your healing hands. As in Hausa proverb says, "Bayan wuya sai daɗi," meaning every difficulty has ease. You have conquered the difficulty, now bring ease to others. Our dear scholars, the world needs you, but Kano needs you, needs your heart. As you step into hospitals, remember the children and mothers in rural communities who lack basic care and walk miles for medicine. You are their hopes. To all stakeholders, let this day inspire us to do more. Scholarship transforms lives, but consistency transforms societies. Let us unite and assist this administration to ensure the student life is dimmed by financial darkness. Your Excellency, this initiative transcends politics. It is about securing Kano's future. A single doctor can save thousand lives. Imagine what 100 passionate doctors can do. By prioritizing education, we are curing the ills of poverty, ignorance, and inequality. Your intervention is not just about settling debt, it is a declaration that Kano's youth will never be left behind. Your Excellency, mun gode, mun gode, Allah ya saka, Allah ya saka gama lafiya ka yi 4 plus 4. Thank you for being the pillar of support. Jagora Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, thank you for planting the seed. Parents, thank you for your sacrifices. And students, thank you for making us proud. Finally, as His Excellency presents this certificate, remember, you carry the dreams of more than 20 million Kano citizens. Go forward, heal, elevate, and lead by will of Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you once again. You are all welcome to this historic occasion. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much.
Masu kallon mu suke kallo, kai tsaye kenan daga wannan babban ɗakin taro na Coronation da gwamnatin jihar Kano, inda mai girma Mai girma zababben gwamnan jihar Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf yake jagorantar wannan babban taro na raba certificate ga waɗannan ɗalibai da suka kammala karatunsu tun zamanin gwamnatin da ta gabata, amma saboda rashin kula da kuma rashin bawa ilimi gudunmawa ga wannan gwamnati ta sa ta yi buris da certificate ɗin wayannan ɗalibai, wanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, yanzu ya yi ƙoƙari domin karɓowa wayannan ɗalibai wannan certificate, wanda kuma cikin ikon Allah a yau mai girma gwamna zai rabawa wayannan ɗalibai da kowa zai karɓi nasa cikin yardar Allah.
A welcome Scholarship Honorable Kabiru Haruna. Your Excellency, Your Highness, other distinguished anytime we are discussing education in the presence of His Excellency, it's like a woman or housewife discussing her with everything in it. Because His Excellency has provided the needed and much needed enabling environment for the education sector to thrive. This is probably more reason why that the higher education subsector was assigned by his amiable deputy to chair it, to give much importance to the sector. At this point in time, we go to goodwill messages, and of course, a special one from somebody who is seen as an icon of education, a promoter of girl child education, and I'm sure that person will be happy to see many, many of the students today who are female. His Highness leave no stone unturned when it comes to promoting education in northern Nigeria. He is known for that passion, and he is known for making sure that our society Continue to develop education-wise. He is an astute administrator and financial expert, one of the 100 most popular individuals Nigeria has ever produced. Let me invite to the podium His Highness Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi II, the 16th Emir of Kano. No doubt you shall remain in the throne forever, Your Highness. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma gwamnan jiha, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamna, Comrade Abdulsalam Abubakar, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, kwamishinoni, 'yan majalisa da hakimai, manyan ma'aikatan gwamnati, iyayen yara da ɗalibai, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba za mu yi wani dogon jawabi ba saboda mu samu lokacin yin abin da ya kawo, sai dai godiya ga gwamna da gwamnatinsa. Muna da masaniyar lokacin da mai girma gwamna ya tashi da kansa ya tafi Indiya, ya tafi Cyprus saboda biyan kuɗin ɗalibai. A kullum muna faɗa cewa ci gaban al'umma baya yiwuwa sai da ilimi, kuma ilimi shine gaba da komai. Kuma muna kullum yabawa shugabanni na gwamnati da suka mai da hankali a kan ilimi. Hakika arewacin Najeriya, dukkanin gwamnan da ake so a ga yana da burin ci gaban al'ummarsa, to a tambayi menene matsayinsa akan harkar ilimi. Kuma muna farin ciki da yadda muka ga a Kano da ilimin primary da na secondary da na jami'a da na gaba da jami'a Muku fatan alkhairi da roƙon Allah ya sa albarka a cikin karatu. Kuma Allah ya ba ku ikon bauta wa al'umma yadda aka yi amfani da dukiyar ƙasa aka ba ku scholarship. Allah ya ba ku ikon kuma taimaka wa ƙasa da waɗanda ba samu wannan dama ba. Da amfani da wannan ilimin saboda ci gaban wannan jiha. Muna fata a yi taro lafiya, a gama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
His Highness, who spoke in Hausa language, appreciated the investment done by the present administration of Engineer Abba Kabir Yusuf in the education sector, and he emphasized on the investment, particularly for the medical students who benefited from this huge investment by His Excellency the Governor of Kano State. Your Highness, muna godiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da imani. Allah ya yi wa sarki duk abin da yake so na alkhairi a duniya da lahira. Allah ya taimaki sarki ya ƙara ɗora shi a kan maƙiyansa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya da farin ciki da annashuwa da jin daɗi a duniya da lahira. Your Excellency, with your kind permission, I now have the pleasure to invite your amiable friend and brother and your second in command, who is the Deputy Governor, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, Dan Masanin Kwankwasiyya. The Deputy Governor also doubles as the Commissioner, Ministry of Higher Education, to come forward for a remark.
Stop it, stop it, stop.
Your Excellency.
I want to take him inside. I want to take him inside. Sorry.
Ina Kanawa su?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan ilimi, farfaɗo da harkokin ilimi a wannan jiha tamu mai albarka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Mai martaba Sarkin Kano, Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata na jihar Kano, kwamishinoni, SA-SA, hakimai da SSS da SSRs, directors, ɗalibai da muka haɗu don wannan biki na rana ta farin ciki gare mu, gare su, tare da iyayensu da 'yan uwa da abokan arziki. Al'ummar jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana ce ta farin ciki matuƙar gaske, rana ce da za ta shiga tarihi na jihar Kano, kuma rana ce za ta shiga tarihin wannan gwamnati da waɗannan ɗalibai da iyaye da 'yan uwa da abokan arzikinsu.
Wannan rana ce ta miƙa kitse da mai girma gwamna ya ɗauko a wuta domin waɗannan ‘ya'ya namu a jihar Kano. Kowa ya san abin da ya faru. Mai girma gwamna ya yi ta juyawa, ya ta damuwa da wannan yanayi da yaran nan suka shiga. Ba laifinsu ba, ba su taka wani ba, ba su zubar masa ba. Haka kurum zurma aka tura suka tsaya suka yi karatu, suka samu sakamako mai kyau. Amma wasu daga nan ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata suka ga ba sai an biya kuɗin karatun yaran nan ba, babu abin da ya dame su da makomar yaran nan ko yanayin da za su shiga ko abin da za su rasa da su da iyayensu da ma jihar Kano baki ɗaya. Wannan yara ne da suka je karatu a ƙasar Cyprus da ke ƙarƙashin Jamhuriyar Turkiyya. Wannan yara kowa abin da ya je karantawa ya karanta, kuma alhamdulillahi ba su ba mu kunya ba, sun samu sakamako abin sha'awa, abin alfahari, abin tinƙaho gare su da iyayensu da mu a matsayinmu na gwamnati, a matsayinmu na jihar Kano. Amma kai ko biris, yau shekara da shekaru yaran nan kusan har sun fara yanke ƙauna. Da girma gwamna ya je Indiya gurin yaran nan ya ga ba zai biyu ta wajensu, ya ji me ke faruwa kuma ya magana kai tsaye da hukumomin wannan jami'a da ake kira Near East University da ke Cyprus. Da kansa, saboda mahimmanci da abin yake da shi a gurinsa, da kansa ya zauna da ambasadan Najeriya a Turkiya, suka zauna da hukumomin makarantar nan, aka tattauna, aka hau sama. Ina abin da Bahaushe zai iya cewa aka hau rimin gafiya aka faɗo a maɓera. Aka rikita sosai. Gwamna ya tambaya kan me suke so yanzu. Suka faɗa, ya ce to za a yi. In Allah ya da za mu koma gida, za mu ɗau mataki, za a biya. Kowa yana ganin nauyin waɗannan kuɗaɗe da za a biya. Amma mai girma gwamna ba nauyin kuɗaɗen yake gani ba, nauyin amanar Allah da ya ɗauka ta al'ummar jihar Kano, musamman waɗannan yara da aka sa cikin halin ƙaƙanika. Saboda haka ya gabatar da abin a majalisar zartarwa ta jiha, ya kuma roƙi 'yan majalisar zartarwa kar a ga nauyin kuɗin, a ga nauyin amanar da ke kanmu, da irin halin da yaran nan da iyayensu suka shiga a jihar Kano, da kuma alherin da zai biyo baya ta kan yaran da sakamakon wannan abin da aka yi na alheri. Haka aka zartar, kuma nan da nan mai girma gwamna ya ba da umarni, aka tafi aka je aka biya kuɗaɗen nan. Wannan abu ne da kaka iya cewa ba a taɓa yin sa ba a wannan jiha tamu ta Kano. Kuma banda su, akwai rukunoni da aka biya. Ko jiya muna tattaunawa a ma'aikatar ilimi mai zurfi, kwamar sakatare ya kawo listin wasu da su ma suka shiga cikin Irin wannan halin na zulumi da tashin hankali ba biya musu kuɗi ba, mai girma gwamna ya sa hali an biya, an kawo certificate. Wannan jin kai, muna addu'a yadda mai girma gwamna ya ji kan waɗannan yara, Allah ya ji kansa. Wanda ya faranta musu, Allah ya faranta masa. Mu ma daga majalisar zartarwa da ma'aikatar ilimi mai zurfi, Allah ya goya mu cikin lada. Wannan taƙaice shi nake son faɗa. Yi ma waɗannan yara fatan alheri tare da iyayensu, in taya al'ummar jihar Kano murna akan wannan gagarumin aiki na alheri da mai girma gwamnan jihar Kano ya jagoranta na tsamo waɗannan yara daga halin damuwa da ɓacin rai da rashin sanin makoma da zulumi. Allah ya sa ya zama alkhairi waɗannan certificates nasu, Allah ya sa su zama gagarumin alkhairi gare su da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Da girma gwamna, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske akan wannan kulawa da ake bayarwa ta harkar ilimi, musamman harkokin ilimi mai zurfi. Kwanan nan insha Allah ta'ala zagaye na biyu na yaran mu za su fara tashi zuwa ƙasashe daban-daban na duniya domin zurfafa karatunsu. Cikon tsarin da aka yi na ɗalibai 1,001. Ilimi, musamman ilimi mai zurfi, yana samun tagomashi daga fannoni daban-daban. Wannan gwamnati ko hasidin iza hasada ya yarda cewa ana yin ƙoƙari, ana ƙwazo. Kwanan nan aka yi bikin yaye ɗalibai na jami'ar Wudil. Rukuni takwas aka haɗa. Aka yi abin da ake kira Fifth Combined Convocation na makarantar. Ba abin da ya sa ba a yi ba sai ko in kula da ta gabata a baya. Shi sa aka ɗau wannan shekarun ana tarawa, ana tarawa. Lokaci ɗaya yara 18,000 aka yaye a jami'ar Wudil. Dukkan makarantunmu na ilimi mai zurfi ko makarantun gaba da sakandare yanzu matsaloli ana ta warwarewa da yawa. Accreditation ma, izinin yin wasu kusa-kusai da ake bawa tertiary institution, mai girma gwamna sai dai bai zo gabansa ba. In ka ga ba ku yi ba, dama bai zo gabansa ba. Yana zuwa zai ba da sahalewa a tafi a je a yi. Ba wata makarantar mu ɗaya yanzu da ke da matsala ta accreditation ko sahalewa ko izini na gabatar da wasu kusa-kusai a makarantu da tsofaffi da ake da sababbi da ake son yi. Malamanmu na jami'a duka buƙatu da allowances ɗinsu ana ta biya, wanda muka zo muka tarar da bashi jingima kai, an biya na university suna na Wudil, na Northwest. An biya na kwalejojin nan na ilimi, duka manyan makarantun da muke da su na gaba da sakandare guda tara, ba wacce yanzu take a tsaye ko ma'aikata suke cikin tashin tashina ta suna bin kuɗin kaza an yi biya shekara da shekaru ko wani abu. Sai dai yau da kullum kurum, amma duk kuɗaɗen su.
Mai girma gwamna ya sa wa doka ta tsawaita aiki na ma'aikatan jami'o'i da makarantun gaba da sakandare da suke ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano daga shekara 35 kuma shekara 40. Wannan kamar yadda yake a sauran jami'o'i da manyan makarantu na gwamnatin tarayya, sassan nan guda biyu da masu aka ware wa irin wannan, saboda kowa ya samu gogayya a kai, kada a yi asararsa da wuri. Ma'aikatan shari'a, sai ma'aikatan jami'o'i, malaman jami'o'i da makarantun gaba da sakandare. An yi elongating, an yi extending. Kuma yanzu Kano tana cikin 'yan ƙalilan jihohi da suka cimma wannan nasarar, ma'aikata da suke cikin tertiary institutions su suka samu cimma wannan gagarumar nasara ta extension na lokacin aikinsu daga shekara 35 kuma shekara 40. Kamar yadda aka yi, wanda ko shakka babu zai taimaki tsarin ilimi, zai taimaki makarantunmu wajen rakawa da gogaggun malamansu. Muna matuƙar godiya, Your Excellency. Muna fatan cewa irin wannan kulawa da ake bayarwa, duk abin da ya fito aka san cewa zai taimaki harkar ilimi a wannan jiha, to ba sanya, babu ƙasa a gwiwa. Kamar yadda na faɗa da farko, in ba a yi ba, to bai je gabansa ba. In ya je gabansa, insha Allah ta'ala za a yi. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara jagora. Waɗannan matasa, mu ne muku fatan alheri. Muna fatan za ku yi amfani da wannan dama da muka samu, ku tintinte, ku yi da gaske, ku jajirce, ku yi wurjanjan, ku faranta wa iyayen ku rai, ku faranta wa gwamnatin jihar Kano rai, ku faranta wa al'ummar jihar Kano, ku ba mara kunya. Wannan mutane da suka hana ku certificate ɗin nan, mun ba su da fitowar rana da faɗuwarta, mun ba su da hukuncin Ubangiji. In daidai suka yi, za su ganta. In ma ba daidai suka yi ba, su saurari sakamakon abin da suka yi. Don babu dalili, babu hujja, iya zurfin da kuka sha da baƙin ciki da tashin hankali na wannan shekarun, Allah ba zai bashe ta ba haka nan ba. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you very much, the Deputy Governor and Commissioner for Higher Education, Kano State, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Distinguished personalities here present, as we're all aware of the 1001 Foreign Scholarship Scheme